Daga ƙasar Nijar.
Na'am.
Ya ce malam muna neman ƙarin bayani.
Haka.
Akan tambayar da aka ansa kwanan baya.
Na'am.
Na matar da aurenta ta je ta yi zina, kuma har mijinta ya rasu bata gaya mai cewa wannan ɗan da zina aka same shi ba. Kuma aka raba gado aka ba shi wannan yaron. Da ta zo rashin lafiyan ajali sai ta bayyana cewa ai ba ɗan shi wancan mahaifin ba ne. Ya ce sai malam ya ce lalle ba ɗan wancan ba ne kuma ba ɗan shi wanda ya yi zina da ita ba ne.
Shari'a ta ce ba malam ya ce ba.
Na'am.
Ci gaba.
To shine sai ce malami ne matsayin, ya ce malami ne matsayin wancan hadisin da yake magana akan alwaladu lil firash.
Walil akhir hajar.
Na'am. Ya ce sannan irin wannan yaron idan bai samu tarbiyya ba yi laifi, to wa'ada laifin rashin tarbiyyansa.
Ka amma ko ka kyauta. Kuma haka aka so in mutum ya saurari magana ya bi ta, kuma abin da bai gane ba bincika.
Na'am.
Farko bari in ma bayanin hadisin ka takwas. Alwaladu lil firash walil akhir al hajr. To abin da ake ce mai firash nan mace. Alwaladu lil firash ɗa na mace na. Walil akhir shi ko mazinaci. Wanda ake mazinaci an rajulun lazi zina biha. Namijin da ya zina da ita. To shi babu magana a bashi ɗa za a sha maka ce ɗan nan gare shi. Uwa matar da ta yi zina in ta samu ciki ɗan da ta sama da ciki nata na. Amma ba abin da ya haɗa wanda ya zina da ita da wannan ɗa. Ba nashi na ba. Don ba a biyo ta hanyar da za a samu ɗa da nasaba ba. Bari ka ji, ko da baka tambaye ni wannan ba. Idan miji ya yi li'ani da mata, ya ga ciki ya kore shi, ko ya ga tana zina babu wata shaida sai shi, babu halin wani abu illa sai dai in li'ani zai yi ta. Ya yi li'ani da mata ya kore cikin da aka gare ta, don ya bata istibra'i ya yi tahiya, ko da ya dawo sai ga ta da ciki ya kusa isa haihuwa. Alhali shi ko rabo ne da ita kila an kai wata 10, kuma sai da ta yi jini, sai da ta yi tsarki ya bar gida ko bai taka ta ba. Ciki nashi na? Ya ce ba nashi na ba, ta ce nashi na, sun ka je sun ka ɗebe juna albarka, sun ka yi li'ani, ya kore cikin nan. Ta yi rantsuwa don kariya kai don ka yi mata haddi. To in ta taho ta haihi ɗiyan, ta haihi ɗan, sai cikin sai ta haihi tawaye. Wa qul ashiqa taw ama li'ani wa fi zina lil ummi yusbani. In an ka haihi tawaye ga li'ani, cikin da an ka wa li'ani, sai an ka haihi tawaye. To kaga wancan uba dai ba nasu na ba ko, don ya kore. Babu armi tsakani ne da mata ko har abada. To wannan ɗiyan da an kai wani li'ani, ɗiya biyu, tawaye na shaƙiƙai na. Amma in mace ta yi zina ta samu ciki, in ta haihu, to cikin nan da ta haihuwa ɗiyan nan biyu lu'umaina. Ko ba gane abin da ka yi ba? Ɗiyan uwa na ba a cewa uba sora. Ɗan uwa na wajen. To don haka alwaladu lil firash wal akhir al hajar. Abinda ake ce mai firash almar'a az-zawja, wal akhir az-zakaru zani. Kaji bayanin hadisin ka. Saboda haka bai gadon wancan uba tunda uwa ta ta faɗa ba da ta samu ciki ba. Ko da ma in ana rikici ko ga ɗan boya, an ka ce wa haihai ɗan wana, to an ce in ɗiyata ba a sa ƙahiyawan mata, ita aka tambaya da wata samu ciki.
Tana sanin don ta samu ciki. Amma in boyata sai a sa ƙahiyawan mata, don su sun san jaryanu dami, kamar yanzu da aka yi asibiti a gwada jini. To sannan wancan da ya yi zina da ita ba ta faɗai ba, kuma ko ta faɗai ba ruwa ne da wangada, don ina dalili ba ƙulla mai aure ita bale a ce ɗare. To kace to in sun ka wa'adda hakkin renan su, uwarsu ta mutu. In sun ka yi laihi wa aka ba, in sun ka balaga su aka ba laihi in su yi laihi. Amma hukuma adda haƙƙin ɗaukar su da ta tsare domin ɗiyan ƙasar tana.